الحمد لله القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى أما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 20 ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila, inda muke gabatar da karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na shehun malami Alƙadi Iyad, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah Maɗaukakin sarki ya masa ainihin wato rahama. A wannan kuma shine majalisi na 21 ga wanda suke biye da mu a cikin wannan karatu, wanda kuma wato bugun littafin su ya daidai da na wasu duba shafi na 52, wanda kuma bugun ya saba za su duba inda muke magana fi takmilillahi ta'ala lahul mahasina khalqan wa khulqan, ta ƙarƙashin wato qala alqadi ya ce faɗa, za a ga gurin inda Alqadi Iyad ya faɗa. Alqadi Iyad yana cewa idan kanatil khisalul kamali, idan ya zamanto ɗabi'u na kamala, na cika kenan, wal jalali da girma, shine ma zakarnahu, abin da muka ambatan maka shi a baya. Tunda ai in ba a manta ba, ya kasa ɗabi'u gida biyu: akwai ɗabi'u na halitta, akwai ɗabi'un da yake muktasab ne, samun sa ake, ma'ana kowa ya san da baka da su, daga ba sai mutum ya nemo ma kansa su. Wani ka san shi sanda kuka taso bai da haƙuri, daga ba sai ka ga yana da haƙuri, sai ka rasa sanin to ya aka yi wanda ka san bai da haƙuri ya koma mai haƙuri. Ka san ɗora ma kansa ya yi ɗin ya zamantowa mai haƙuri ɗin. To wannan shine muktasab. Jibilli ko wanda dama tun da ya taso haka Allah subhanahu wa ta'ala yi shi mai haƙurin ne. To shine yake ce maka idan ya zamanto ɗabi'u na kamala da girma, abin da aka muka ambatan maka a baya, wa ra'ayna alwahida minna, sai muka ga wani mutum daga cikinmu ya tasharrafu bi wahidatin minha, yana samun daraja da ɗaukaka da ɗaya daga cikinsu, aw ithnaini, ko yana da guda biyu, in ittafaqat lahu fi kulli asrin, idan ta haɗu gare shi a kowane zamani. Misali, ai zaka ga duk a mutum da 'yan Najeriya suka yi akan Buhari, abu ɗaya ne fa, shine yana da gaskiya. Ba shi kenan ba? Gaskiya irin tashi akan wannan ne aka yi wannan a mutum ko. To dala idan ana maganan gaskiya, ta yaya ma za ka haɗa gaskiyar Annabi da ta Buhari? Eh, ai abin da mawaƙi ke cewa ne wai alamtar anna saifa yanqusu qadruhu, ba ka ganin cewa takobi darajarsa tana raguwa? Idan ƙila anna saifa amda min al'asa, idan ka ɗauko takobi kana tambayar mutane, kana ce musu, to jama'a, da Allah da takobin nan da sandan nan wa ya fi wani? Eh, ai ba ma haɗi tsakanin sanda da wa da takobi ko? Duk fa ka ajiye ragowa maganan dama karatun addini wannan ba a magana ko kaza ko kaza. A'a, duk wannan bala'in da aka yi ta yi, sifa ce ƙwaya ɗaya mutane suke zato, don zato ne, tunda daga ƙarshe an ga yadda gaske ta ƙare ko. Eh, zato ake, yauwa, zato ake. To shine Alƙadi ya ce ya tasharrafu bi wahidatin minha aw isnatayn in ittafaqat lahu fi kulli asr, wanda zaka ga mutum ya samu daraja da ita ƙwaya ɗaya Ko biyu in suka haɗu da mutum a kowane irin zamani. Shi yasa muka ce irin zirin da tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa annaba, da yake Allah ya fi kowa sanin waye annabin da ya aiko, sannan ya fi kowa sanin mutane, sai bai shagaltu ba a ƙur'ani wajen cewa mutane su so manzan Allah, sai kawai Allah yake cewa a ba annabi. Saboda in dai ɗabi'u kyawawa na so na sa da an ga mutum a ji ana ƙaunarsa, annabi ya fi ƙarfin Allah ya tsaya yana tallasa cewa a so annabi, ya fi ƙarfin wannan wallahi. An fahimta? Kamar yadda kowane ɗa ba wanda aka tallata masa cewa iso babansa, saboda kai ka san ai baka buƙatar sai an tsaya ana ce maka kasuwa kaso babanka, baka buƙatar wannan. To idan ɗa bi buƙatar a ce masa ya so babansa, saboda a ɗabi'ance ki duk ɗa yana ƙaunarwa babansa, ta manzan Allah shine min babu aula ya fi ƙarfin ya tsaya a tsaya ana maka tallak shi wai kaso annabi, saboda ya fi ƙarfin wannan. Shi yasa ba shi yake cewa lokacin da duk mai zuma izo, kaga dole ne mai maɗi ya tattara kayansa yi mai ya gaba ko. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin wannan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa sai ayoyi suka zo a Ƙur'ani suna ta maimaituwa, Allah yana cewa abu manzon Allah, yana cewa abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imma min nasabin, ko dai ta fuskar nasaba, a ce mutum ya taso yana da asali mai kyau, au jamalin, ko a ce yana da kyakkyawa ne shi, au quwwatin, ko a ce yana da ƙarfi, ko au ilmin, ko a ce yana da ilimi, au hilmin, ko a ce wane yana da masifar dauriya akan abu, au shaja'atin, ko a ce wane yana da mai sadaukantaka, jarumtaka, au samahatin, ko sauƙi, hatta ya azuma qadruhu, har wannan mutumin a ce darajarsa ta girmama, wa yadrabu bismihil amsalu, a ce ana buga misali da shi, sannan wa ya taqarraru lahu bil wasfi, sannan yakan tabbata gare shi ta hanyar siffantawa, bidalika, da wannan, fil qulubi, a cikin mutane ya zamanto akwai asaratun, tasiri, wa azamatun, da girma. Wa huwa mundu usuri khawalin, wannan idan ya zamanto tsawon zamuna waɗanda suka wuce mutum ya zama rimamu, ya yi mai ya diddige, sannan ya zamanto a bawalin ko rimam shine ƙashin da ya rididdige ko, sannan bawal ko ya zamanto ya tsufa. In ya zamanto za a samu wani mutum a ce maka yana da wa'annan sifofin, tare da ya mutu ya bar duniya, wataƙila ƙasinsa ya diddige ya tsufa a kabari, amma sanda duk aka ambace shi za ka ga mutane suna ƙaunarsa. To shine sai alƙadi ya ce fa ma zannuka bi azimi ƙadari, me kake zaton girman darajar manista ma'at fihi kullu hadhihi al-khisali, wanda za a ce maka shi kuma ya haɗa wa'annan duka mai ɗabi'un gabaki ɗaya. In ya zamanto a cikin wa'annan ɗabi'un a ce maka wani ya haɗa guda biyu a ciki, an gane, yana da nasaba mai kyau, ga shi kyakkyawa, ko yana da ƙarfi, ga ilimi, ko ga duriya, ga jarumta, ko ga sauƙi, sai a ce maka duk wa'annan ɗabi'un ya tattara su. Ana in ya mutu saboda ya tara ɗabi'u masu kyan da ba a mantawa da shi, ana girmama shi. To ina kuma kake tsammani, fa ma zannuka bi azimi qadari, me kake tsammanin girman darajar manishta ma'at fihi kullu hadhihi al-khisali, wanda duk waɗannan ɗabi'un da ake faɗa da ma waɗanda ba a faɗa a nan ba shi kuma ya tattaro su, shine Annabi Muhammad. Me kake ainihin wato tsammani? Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Alfazazi da yake ainihin wato faɗa a Ishiriniya lokacin da yake maganan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bana li kharabi shirki arfa'u masjidin takhallafahu fil ardi, sai ce afdala ma ahadi, sai ce falillahi ma ahala maqalata munshidin tazayyanat ad-dunya bi nuri Muhammadin fahallat bihi fi ma'aman al-amn fi ma'amanin wata hallati. Ya ce bana annabi ya gina wato Arfa a masjidin, masallacin da ya fi kowane masallaci ɗaukaka a doron ƙasa in ka cire masallacin harami.
Li kharabi shirki, dan annabi ya rusa shirka ya gina wannan masallacin. Tunda da ya je garin Madina bai fara tanadar wa kansa gida ba sai da ya gina ma Allah ɗaki. Sai ya ce takallufuhu fil ardi, annabi ya bar wannan masallacin a doron ƙasa. Afdala ma'ahadin, shine mafificin gurin da mutane suke zuwa su je su dawo. In ka je gidan wani, in ka ga ya tasa Saudiya gaba yana kallo a TV, kai da baka taba zuwa ba sai ka ga to me abun bata lokaci mutum ya ta kallon Saudiya a TV. To kai da baka taba zuwa ba, shi wanda yake zuwa gurin ya je ya dawo, in ya tasa Saudiya a TV yana kallo, tana mai guraren da yake shiga ne. Kuma za ka ga ko aikin hajji ka je ka sha wahala, da ka dawo ba mutum wata ɗaya biyu, za ka ga yana tunanin kai, ina ma Allah zai kawo dama ya sake koma. Shi yasa Allah ya ce wa izja'alna albayta masabatan linnasi, mun sanya ɗakin ya zama wajen kukkumawa ga mutane, shine abdala ma'ahadin. Sai ya ce falillahi ma ahala, kai abin mamaki ya tabbata mai kai daɗin maƙalata munshidin, maƙala zancen wanda yake rera waƙa yana cewa ta zayyana duniya, duniyan nan ta yi kwalliya binuri Muhammadin, da hasken da Allah ya aiko annabi Muhammad da shi. Sai ya ce falillahi fahallat bihi fi ma'amani, sai ta sauka a cikin wani irin aminci, wata hallati sai ta yi kwalliya. Da ya gama sai ya ce to tabaraka rabbun khassana khassa bil fadli abdahu wa sana an ad-dunya daniyata qasdahu. Sai ya ce wa sayyarahu kaima yukhallidu majdahu taludu bihi al absar fil hashri wahdahu wa yu'rafu qadru ash-shams bayna al ahillati. Sai ya ce tabaraka rabbun, albarka ya tabbata ga Allah da khassa abdahu, wanda ya keɓance bawansa shine annabi Muhammad. Sai ya ce bil fadli, da falala ta musamman, ya ba shi matsayin da bai ba kowane irin ɗan adam ba a duniya. Sai ya ce wasana qasdahu, sannan Allah ya tsare manufar manzon Allah an duniyar da niyyati, dangane da wannan duniyar kaskantacciya. Ba yadda za a yi aikin da yake na Allah ne wai annabi ya maka shi yana neman yadda wani da yardar Allah, ba zai taɓa yiwa ba. To wannan ƙasdin da wasu ke samun kansu, kaga mutum ya zo ya sa riga ta aikin Allah, amma kuma ƙarya yake yi, ba aikin Allah yake ba, neman duniya yake da wannan aikin. To wasana an duniyar da niyyata qasdahu, Allah ya tsare manufar annabi dangane da wannan duniyar kaskantacciya, annabi ya aiki saboda ita, manzon Allah ya fi ƙarfin wannan. Sai ya ce wa sayyarahu, Allah subhanahu wata'ala ya sanya manzon Allah haka kai ma yukhallidu majdahu, saboda ya dawwamar da girman annabi kawai ya sa mai haka. Sai ya ce taluzu bihil absaru, shi yasa zaka ga idanuwan mutane gabaki ɗaya kowa da kowa ga annabi zai fake fil hashri, a taron alkiyama, wahdahu, shi kadai. Lokacin da za a ci ana neman a yi ma Allah magana a hisabi, na wuta ya tafi wuta, na aljanna ya tafi aljanna. To lokacin taduru bihi fil hashri, taluzu bihi al absar fil hashr wahdahu, idanun mutane gabaki ɗaya ga annabi kaɗai za ta fake a wannan lokacin. Sai ya ce a in kana mamakin magana da nake faɗa maka, sai ya ce wai urafu qadr shamsi, ai dama ana sanin darajar rana ne bainal ahillati, tsakanin jinjirin wata. Lokacin duk da rana ta fito ko wata akwai shi a sama, kai kana ganin watan ne? Ba za ka gan shi ba, saboda akwai bambanci tsakanin hasken rana da hasken wata. To haka bambancin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ragowar hasken ainihin wato annabawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko. To shine sai yake cewa mimma la ya'khudhuhu addun, abin da lissafi ba zai iya kama shi ba, wala yu'abbaru anhu maqalun, sannan fassara zance ba zai iya ba, wala yunalu bi ya samu. A farko sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba wani aiki manzon Allah yayi ba, Allah ya ɗauke shi ya ɗora shi zuwa ga wannan matsayi. Tun a farko tsarin Allah haka kawai ya ga dama ya ɗora shi a matsayin annabi. Sai ya ce wala hilatin, ko dabara wato kowa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To shine sai ya ce min fadilatin nubuwa, na falalar annabta. Annabta wannan mun ce annabtan nan ba aiki ake yi ba a kai ta, Allah ne kaɗai ke ganin dama ya ce wani annabi ne na naɗa shi.
Shi yasa in za mu fara karatu sai mu buɗe shi da alhamdulillahi, wato alqa'il wa qawluhu alhaq wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Daga nan zaka fahimci cewa muna so mu faɗa maka shi fa manzon Allah da kake gani zaɓin Allah ne. Ba wasu mutane ba ne aka yi taro aka yi mitin aka ce annabi ya fi kowa. A'a, Allah ne ya faɗa cewa ya fi kowa ɗin. Kuma daga cikin dalilai mafi girma da zaka gane haka, lokacin duk da aka ce ga wani ɗalibi a makaranta an ɗauki satifiket ɗin da ya bambanta don raguwar ɗalibai an bashi, ka san ba daidai ke da raguwar ɗaliban ba ko kuwa? To ɗaukar littafi a bashi wanda ya sha bamban da na kowa, daga nan za ka gane ba daidai ke da kowa ba. Kowane annabi a aike shi zuwa wani guri, shi a haɗa maddu a ce an aiko shi zuwa ga duniya gabaki ɗaya, daga nan za ka gane girmansa ba daidai ke da girman kowa ba. To da haka war risala ga manzanci, da haka Allah ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu da ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta yalwaci kowane irin abu. Fasa aktubuha, da sannan zan rubuta ta, lilladina yattaquna, ga waɗanda suke jin tsoron Allah, wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, walladina hum bi ayatina yu'minu, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu. Sai ya ce alladina yattabi'una ar-rasulan nabiyya. Da haka akwai bambanci tsakanin ar-rasul da annabi. Allah ya haɗa wa annabi duka guda biyun, ya ce masa alladhina yattabi'una ar-rasulan nabiyya, shi manzo ne kuma shi annabi ne. Al'ummi, wanda bai je gurin kowa ya koyo karatu da rubutu ba, dan Allah bai yadda a doron ƙasa a ce wani ɗan adam yana da falala akan manzon Allah ba, in dai ta ilimi ce. Sai ya zamanto daga cikin mu'ujizarsa shi ba inda zaka ce maka ya koyi karatu ya koyi rubutu. Shi yasa Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilu. Baka kasance kana rubuta wani littafi ba, sannan baka karanta littafin kowa. Inda annabi ya iya rubutu sun sani tun da ya taso, ko yana ɗaukar littafin wani yana karanta, sanda ya zo yana magana cewa Allah ya aiko shi, da wannan abin shakka za a samu, za ce to ai wane da wane da wane su suka koya mai. Allah sai ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wama yajhadu bi ayatina, ba wanda zai musu da ayoyinmu sai waɗanda suke azzalimi. Sannan ya faɗi magana sama da shekara 1400, kaga kuma abin da ya faɗa hatta a ɓangaren ilimin kimiyya za ka ga abin haka yake faruwa. Dole ka san akwai wanda ya sanar da shi wallahi. Yawwa, al'ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil, wanda suka sami siffar rubuce cikin attaura da injila, ya'muruhum bil ma'rufi, yana umurtar su ya ce su abu mai kyau, wa yanhahum anil munkar, ya hana su munkari. Ɗazun nan na ga malam Daura, Allah ya kiyaye shi, ya bani tausayi bayanan da muke dan mutane su san halin da ake ciki a ƙasar nan. Yanzu ku duba ku gani fa, Hisba ta Kano kwamishin ce da gwamnati ta kafa, yana cikin aikin alkhairin da Malam Ibrahim Shekarau ya kafin ya bar gwamna. Wallahi na san lokacin da ƙoƙarin sai ya samar wa da Hisba gindin zama don ta zama hukuma ce mai zaman kanta, ta yadda kafin ka zo ka yi aikin ruguza ta abu ne mai wahala. Wallahi na san lokacin da ya yi shiga daga Kano zuwa Abuja ya fi so 40 don ƙoƙarin tabbatar da ita. Yanzu ta zama kwamishin ce da sa hannun gwamnati da komai fa aka kafa ta. Ɗazun da nake sauraron ƙalubalen da Malam Daura yake faɗa cewa suna fuskanta, cewa an je an yi operation a hotel guda biyu, wasu sun je kotu sun kai su ƙara. Da suka kai su ƙara, an caje su kuɗi tsakanin wannan hotel ɗin da wannan kusan naira 800,000. To yanzu kotu ta sa an yi freezing ɗin account ɗinsu na Hizba, ta yadda in kuɗi ya shigo sai an cire ma masu wancan hotel ɗin kuɗinsu kafin su yi amfani da kuɗin da za a saka account ɗin. Saboda haka wani bai san me ke tafiya ba, kawai shi yana ganin tunda iskanci da Bature ya yi a ƙasar nan, tunda ya riga ya kawo tsarin constitution, ya ce duk wata doka da ta ci karo dawa, to ko da ko maganar ta Allah ce, ta manzan Allah ce, to maganar banza ce. Wannan dokar ta Bature tana gaba da maganar wa wannan tsarin. Dan Allah, waye zai iya canza tsarin nan?
Eh, ba al'umman musulmi ba ne za su iya canza tsarin? To yanzu da suwa ake haɗuwa ake kawo ma Hizba matsala? Dan Allah fa. Shi yasa kullum nake faɗa muku, na ce uƙubar da kuke ganin Allah yana mana a Najeriya har yanzu, na rantse muku da Allah, Allah ya raga mana ne. Amma wallahi mun cancanci sama da haka ma Allah ya mana. Da suwa ake haɗa kai? Yanzu dan Allah, kana musulmi, kana da imani, daga lokacin da ka yadda cewa ga wata doka wacce ba ta Allah ba, ba ta manzan Allah ba, ga magana Allah da annabi sun faɗa, kana ji a zuciyarka cewa wannan dokar wacce ba ta Allah da annabi ba ita ce a gaba akan dokar Allah da annabi. Na rantse da Allah, ko ana haɗuwa masallaci ai sallah da kai a fita, ko kai ne liman, billahi lazi aka je lahira ba abin da zai sa baka samu matsala ba. Ku duba ku gani, ya kawo labarai wasu abubuwa na ban mamaki waɗanda suke faruwa, waɗanda in baka sani ba, ba za ka san me ke tafiya ba. To dawo kwanan nan, na san ai kun ga ana ta rigima akan abin da ya shafi ƙasar Saudiya. Ban yi magana ba ne a wajen karatu saboda wasu dalilai. Yanzu wannan fa a Najeriya fa, kuma a Najeriya a Kano, inda ake ganin nan ne cibiyar musulunci, ko in ka cire garin Sokoto, ko a nan abin ke faruwa. Saboda haka ku kuna ganin kawai a ɗibi 'yan Hisba da motoci bari su je su yi operation, sai an gama sai a zo a samu wani lauya, sai a zo a makale bayan wata doka. Eh, a Turanci suna cewa section kaza ku, su kuma da wasu sai a ce sakin layi kaza. Dama tuna an riga an saki layi. Ka gani? Sai a sako layi. Ya ba da labari akwai lokacin da a ɗan Hisba suka je da 'yan sanda da waye aka je operation, da aka je sai suka nemi wani ƙodagon ɗan Hisba, sai suka ce to tunda masu laifin na ciki, shi ya karya ƙofa, kuma akwai CCTV kyamara. Da ya karya ƙofa aka kamo masu laifi, da aka je sai raguwar jami'an tsaro suka zame suka ce ɗan Hisba ne a aikin. Sai da aka sa su suka biya tara. Haka ya ba da labari cewa an taɓa samun kuskure wanda jami'an tsaro ma suna yi, su kashe mutum, wanda ba ma sau ɗaya ba. A checkpoint akan ₦50 an shaye ku ga a ƙasar nan an ce an harba mutum. Ya shaye, amma za ku ga inda za a samu wannan ba zai zama matsala ba a gurin wasu. Amma ana ce maka an yi da sunan addini, to shi kenan. In yana bayanin wala dole sai ya baka tausayi don ku fahimci ƙalubalen da ke gabanmu da ke gaban addini a ƙasar nan. Wasu matsiyatan na ciki da na waje sun riga sun yi babakere, sun tsaya duk ta yadda za su yi su kawo ma addinin Allah cika sai sun yi. Kuma wallahi akwai su mataki uku. Akwai a cikin talakawa, eh, wani kana karantar da addini yana zaunawa, kana wucewa yana akara makallawa, jiran yake bala'i ya faɗa ma. Eh, alladhina yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir. Eh, jiran yake bala'i ya afka muku. So farkon abin da shugabanni za su fara yi na gyara, inda gaske ne, wallahi sai an samu yanayin da wannan tsarin na cewa wai idan dokar constitution, kuma ni wallahi mun yi magana da dama daga cikinsu sun yadda wallahi ana iya canza. To amma al'ummar ce ita ta musulmin, ba addinin ba ce a gabanta. Magana yadda za su gina rayuwarsu shi yake gabansu, ba magana mai ba. Dan Allah yanzu a zaɓen nan da aka yi na bana, duk wanda aka zaɓa tun daga mataki har ƙasa, waye je jefa ƙuri'a a cikin ku da cewa za mu zaɓe ka idan ka tafi majalisa, daga cikin abin da muke so a yi, wannan section ɗin na dokar muna so a canza shi, cewa mu a matsayinmu na musulmi abin da muka yarda da shi, dokar Allah ita ce gaba da kowace irin doka. Dole sai an canja wannan tsarin, an yadda cewa dokar da Bature ya tsara ta constitution ba ta kai dokarwa ba. Dalawa ya yi zaɓe da wannan manufa? Eh, ka gani? Shi ne abin da ke faruwa. To dawo, idan wannan abin yanzu yana faruwa a gida Najeriya a irin nan, na san kun san rigimar da aka yi ta yi kwanan nan na magana abin da ya shafi sai da giya a ƙasar Saudiya. Eh, ku duba ku gani, wasu sai zamanto kamar ma jin daɗi suke yi an ce Saudiya ta fara saidawa. Na daga cikin alama ta munafunci, sanda za a ce musiba ta afkawa musulunci da musulmi, ka ga mutum yana farin ciki da wannan abu.
Lokacin da muke magana kan wani malami, sai suka taso ana cewa an samu wannan issue ɗin, sai suka ɗauko cewa to ai gashi nan, wai dan Allah ya kuɓutar da malam wani, gashi nan an ɗauko maganan sai da giya. To tambaya, dala Iran ana sai da giya ko ba a siyarwa? Eh, ɗaya kenan. Yanzu nan gurin nan Kaduna nan, a ƙa'ida faɗa mu wane gari ne a cikin arewacin Najeriya inda babu barikin soja da Mami Market? Eh, me ake sayarwa a Mami Market? Eh, in ku akwai kamfanonin yin giyan? Eh, ka zo kana magana? Eh, sannan waham ihamin da aka kawo fa, za ka ga sharaɗin da suka sa suka ce za a sayar da giyan nan, sun sa wajen sharaɗi guda bakwai, kuma sun kawo cewa asali saboda Makka da Madina ne. In ba dan Makka ba yana harami, Madina tana harami, ina ruwanka da Saudiya? Eh, maganan Jidda da Riyadh daidai take da kowane guri. Jidda da Riyadh daidai take da Najeriya ta fuskar daraja, da Abuja da Lagos, ko kuwa? Ko cikin falalar inda Allah ya faɗa a matsayin masu daraja akwai Jidda, akwai Riyadh a ciki? Ba sa ciki. Inda duk al'ummar musulmi suke wa rigima, suke ganin suna da alfarma da kima a gurin Allah da ya kamata a kare su, shine Makka da ina? Da Madina. To sai aka ce matsalar nan bata shafi Makka ba, bata shafi ina ba? Madina. To kuma galibi duk abin da zaka da an ce maka ana yi a Saudiya, zaka ga ya shafi su Jidda ne, su Riyadh a matsayin capital city. Kai a matsayinka da aikin ibada ya kai ka, zaka je kai umara ko kai aikin hajji har ka gama, baka da alaka da inda za a ce maka an yi wani abu wanda zaka gani wanda idanka ba shi da kyau. Ba za ka taɓa gani ba. Ayyan kana duk yadda lamari ya zama, babu wani musulmi da zai goyi bayan cewa sai da kayan maye wannan abin daidai ne. Wannan abin ba daidai ba ne, mai haramun ne. Amma kai da kake wannan maganan, tare da sun ce sai mai shekara kaza za a siyar mako, tare da sun ce ɗaya daga cikin dalilansu akwai ofisoshi na jakadanci, kamar a ce a Abuja, kowace ƙasa a duniya tana turo ambasadan ta Abuja ko, sai aka ce su za a siyarwa. Sannan ba a yadda ba wani ya tura wani, sai dai ya je dawa da kanshi. Sannan aka ce daga ciki akwai adadi na abin da za a siyar maka a wata, in ya ƙare ba yadda za ka yi. To yanzu a nan gashi Kano ana iya kai hukumar shari'a ƙara a citawa, a cita tara. Eh, dala a Kano ana sai da giya ko ba siyarwa? Kaduna ana siyarwa ko ba siyarwa? Mu a nan garin har kamfanin giya muke da shi, gashi nan buri wuri. To wai wanda yake da kamfanonin giya a nan, kuma ana cin fatasin a Najeriya, a jihar, a gina maka titi da shi ka hau, kuma Allah ya tsine ma, ko kuwa? To wai duk mutum yana da wannan matsalar fa, amma sai ya ƙi yin magana, sai ya tashi, duniya za ta tashi. Saboda ina so ku fahimci wani abu, babbar damuwar wasu shine ƙin da suke wa addinin Musulunci da ƙin da suke wa gwamnatin Saudiya saboda alaƙar ta dawa. Wannan yasa abu ko bai da alaƙa da Makka da Madina, in sun tashi sai su raɓa shi, kai kaci yana da alaƙa dawa da Makka da Madina. Yanzu ka haɗa da ƙasar Iran, wanda su a addinin su mutu'a halal ce. Ai mun ɗauko rahoto mun saka a shafin BBC ta yadda ɗaya daga cikin malaman su gashi yana suna magana cikin rahoton da ita BBC ta ɗauko, ya halatta a nemi mace ta baya a yi luwaɗi da ita. Dala wanne ne ya fi muni? Ina ma za ka haɗa? Ina ma za ka haɗa? Ai ba zai taɓa zama ɗaya ma. Saboda haka ɗin nan gurin yanzu, inda duk aka tashi a cikin garin nan, wallahi ba wanda zai yi tafiya ta minti 10 ko sama da haka sai ya faɗa maka akwai wani guri da ana sai da giya. To baka damu da kai ga matsalar ka ba a cikin gida wacce ta mafi waccan wa muni, sai ka zo kawai shikenan sai ka tada hayaniya, sai ka ce a ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Abin da ya faru a ƙasar Saudiya, in kana da imani yanzu, kana kishin addini, in ka ji an ce wani abu ya faru, ya kamata ya zamanto ka ji baka ji daɗin abin ba ne, ba ka shiga cikin masu yayatawa ba.
Yaya ta abin, to ai gashi nan, to ai gashi nan, ai gashi nan, ai gashi nan. Kuma na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Billahi lazi, diyar da shugabannin Saudiya suka lalace, wallahi ta fuskar Allah da addini sun fi shugabannin Iran alheri. Wannan ita ce aƙidar. Saboda su shan giyar ba cewa suka ya halatta ba ne ko? Su kuma wannan muguwar aƙidar da za ta raba mutane da Allah halattacciya ne ga gwamnati, kuma shi suke yaɗawa mutane, shi suke yaɗa. Yanzu ba wani malami ya ɗauko maganin cewa kana iya kai ɗayanka ma Iran su yi karatu ba? Ai ƙwarai, kai baka ji ba? Ya ɗauko ya ce kana iya kai 'ya'yanka ma Iran su yi karatu. Saboda haka wai sai ya yi kiyasi, wai gashi ana kai 'ya'ya Turai karatu. Kai yara Turai karatu na farko da malamai suka ce ana kai mutum ya je ƙasar Turai karatu, haka kawai suka bar ƙofa a buɗe ko akwai sharaɗi? Masu kaiwa ne ba sa cika sharaɗin. In ba su cika ba, kaga wannan ya rage nasu, amma malamai sun faɗi me? Sun faɗi matsayinsu. Sana abu na biyu, yanzu Malam Nasiru El Rufa'i, Profesa Isa Ali Pantami sun yi karatu ƙasashen Turai ko ba su yi ba? Sun so da wuya ko ana samun ƙilla ne kaga mutum yana musulmi ya tafi ƙasashen Turai ya yi karatu ya dawo ya zama kafiri. Haka ne? Amma a faɗa mana wani duk a cikin mutum 10, na rantse da Allah, in suka je Iran karatu, 10 daga cikinsu wallahi takwas ko tara sai sun zama 'yan Shi'a. Kuma muna ƙalubalanta a kawo mana mutum 10 da suka je Iran karatu, a faɗa mana fasinta ɗin da suka dawo nawa ne suna kan aƙidar su suka je suka dawo aƙidar bata canza ba. Eh, ka gani? Kuma inda gaske ne shi mai maganar, tunda ya ce ana kaiwa, to ai ba shi ya ce da na gaba ake gane me, sai ya fara ɗiban 'ya'yan shi, sai ya fara turawa. Daga nan duk wanda ya yarda da shi, shi ma sai ya yi me, sai ya tura. Shi yasa sanda muka hango matsalar nan muka fara magana, mutane ba su san dalili ba. To ba ma wanda ya je karatu ya dawo ba, shi fa ba karatu ya je yi ƙasar ba fa, daga zuwa ya je ɗan yau taro ya dawo ya yi wannan rikicewa. Dan Allah ya kuma wanda aka tura karatu ya je ya zauna, dan Allah fa ka gama magana. To da aka kiyasin ƙasashen Turai da wannan, wa'annan dama shubha za su sa maka, don wa'annan asalin dama ka san addinin ka daban, nasu daban, ko kuwa wayannan kuma a'a suna da'awar da kai da su addinin ka ɗaya. To ko babu komai daga cikin gubar da zaka ɗibo ka dawo, wallahi zaka dawo abin da yake sawabitu ne na addini, sai ka dawo kana shakka a kansu. Wannan shine. Saboda haka yanzu duk wanda ya ga dama a kujeran Malam Abubakar Gumi ake faɗa cewa ana ɗibar yara, wai ya halatta a ɗibi yara a tura su Iran karatu. Shikenan sai a faɗa mana mutum 10 waɗanda ka san sun je Iran karatu, sawa'un karatun boko ko kowane irin karatu, sun dawo zuwan su Iran bai musu tasiri ba. Sai a faɗa mana su. Shikenan kawai. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Saboda haka duk yadda hukumomin Saudiya suka lalace, abinda za su yi na ɓanna, ko ba ko ubana ne ya kawo abin da yake ba na daidai ba na ɓanna, ba za mu taɓa goyon bayan shi ba, tunda Allah ya ce wala takul lil kha'inina. Amma dole a yi tawazun, a yi me, a auna tsakanin alherin mutanen Saudiya ta fuskar addini da kuma alherin wa'annan mutanen. Na rantse da Allah tazaran ya kai sama da ƙasa. Wannan shine. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. To yanzu muna magana akan dalilin da yasa na kawo wancan ma gabar. Manzon Allah ya amurhum bil ma'ruf ko wa yanhahum wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Duk wani abu da yake da wahala da takura, manzon Allah sai sa Allah ya sauke mana abu. Saboda haka sabanin shari'o'in da suka gabata a baya, da haka sai aka yi ta caccanza abubuwa. Sai Allah ya ce fallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da annabi, wa azzaruhu, suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar tare da shi. Allah sai ya ce ulaika humul muflihun, wannan su ne samun masu samun babban rabo. Sai Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu, ka ce ya ku mutane, kaga duk duniya kenan, inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi, ni dan sako ne daga wajen Allah wanda ya halicci sammai dawa da ƙasai.
La ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Ni Allah da ya aiko ni, ba abun bauta da gaskiya in ba shi ba, shi kaɗai yake kashewa ya raya. Sai ce fa aminu billahi, sannan ku yi imani da Allah, sannan wa rasulihin nabil ummi, da kuma wannan annabin da Allah ya aiko wanda bai taɓa zuwa gurin kowa ya koyi karatu da rubuta, wattabi'uhu la'allakum tahtadu. Lalle ku bi wannan annabi, in kuka bi shi za ku samu shiriya. To shine sai malam ya faɗa a nan gurin ya ce min fadilatin nubuwati war risala, na falalar manzanci da annabta, wal kulla. Maratibu na soyayya suna da yawa, amma mataki na kulla shine mataki na ƙarshe a cikin dukkan alfazu na soyayya. Shi yasa wannan matsayin mutum biyu kaɗai suke da shi a gurin Allah, daga Annabi Ibrahim sai manzan Allah. Wattakadallahu Ibrahima. Wal mahabba, da soyayya, wal istifa'i, da kuma zaɓi. Da haka daga cikin sunayen annabi dama kowa san akwai Mustafa ko? Dama shi ma'anarsa shine zaɓaɓɓe. Haka ma Muktar, shi ma ma'anarsa shine wa zaɓaɓɓe, wanda aka zaɓe shi. Wal Isra, da yin tafiyar dare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdis, a tafi da shi sama. Wal ru'ya, da ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Wal qurbi, da kusanci zuwa ga Allah. Wad dunuwi, da ƙara kusanci zuwa ga Allah ɗin. Wal wahayi, ga wahayi. Was shafa'a, ga ceto. Wal wasila, ga wasila. Wal fadila, ga falala. Wal darajatar rafi'a, ga daraja wacce take madaukakiya. Wal maqamil Mahmud, ga matsayin da yake abin yabo. Allah ne ya ce masa asa an yaba asaka rabbuka maqaman. Da haka malamai sun ce asa idan tana da alaka da Allah to tabbas ne. Ba wai Allah yana tsammani ba ko yayi kusa, a'a, tabbas. Tunda Allah ya ce masa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka, da dare tashi kai tahajjudi, in ka fara bacci ka yanke, tashi kai tahajjudi da wannan Qur'anin. Allah sai ya ce masa asa an yaba asaka rabbuka maqaman, tabbas Allah sai ya tashe ka wani irin matsayi wanda yake abin yabo. Wal buraqi, ga me buraqa. Wal mi'raji, ga hawa sama. Wal ba'th ila al ahmar wal aswadi, ga aiko manzon Allah zuwa ga baƙaƙe da farare duk duniya. Was salati bil anbiya'i, ga sallah da kuma ainihin wato jagorantar sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ma ainihin wato annabawa wato da aka ji wannan gurin. Sannan bayan wannan wal umami wa shahadati bainal anbiya'i, wato wal umami, da shaida tsakanin annabawa da al'ummomi. Tunda ai ya tabbata gobe alkiyama kowane annabi in ya zo gaban Allah ya tsaya, za a tambaye shi ka isar da saƙo, zai ce ya isar. Za a ce waye shaidarka, zai ce al'ummar Annabi Muhammad ita ce shaidarsa. Idan aka zo da annabin aka tsayar da shi ga mutanen, za a ce muku hal mai wa'azi ya zo, za su ce wallahi ma atana min nadhirin, ba wani mai gargaɗi da ya taɓa zuwa mana. Za a juyo kan annabin, za a ce waye shaida ka isar da saƙon Allah, zai ce al'ummar Muhammad ita ce shaida na. To shine litakunu shuhada a alan nasi, dan ku ba da shaida akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum, ko kuma wannan Allah ya ba da shaida akan ku. To wannan yana ciki. Wasiyadati walad Adam, da kuma shugabantar 'ya'yan Annabi Adamu gabaki ɗaya. Waliwa ilhamdi wal bishara, ga tuta ta yabo da bishara. Wal nidara, ga kuma gargaɗi. Wal makanati inda zil arshi, ga matsayin da annabi yake da shi wajen ma'abucin al'arshi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ati thamma, ga da'a a can. Wal amanati, ga amana. Wal hidayati, ga shari'a. Wa rahmatin lil alamin, ga kuma tausayi ga talikai. Wa i'ta'ir rida, da kuma ba annabi abin da wato yadda da shi. Wasu'uli, da kuma ba shi abin da ya roƙa da wanda ma bai roƙa. Da ka ga ai wasu annabawan wani ababan sai sun roƙa sun ce ai musu, amma shi manzon Allah kafin ya kai ga roƙa Allah ya mai, Allah yake cewa mu muka yi maka kara kafin ya roƙa. Wal kausari, ga kal kausar, tunda ɗaya daga cikin ababen da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, Annabi Musa da aka ce ya tashi ya tafi wajen Fir'auna, idhab ila fir'auna innahu taga.
Ai kaga cewa qala rabbi shrah li, cewa Allah ka buɗe kirjina. Amma manzo Allah ba inda ya roƙo ya ce Allah ka yalwata kirjina, Allah ne kawai ya ce alam nasharaha laka sadaraka. Alam din istifham ne da ma'anar taqrir, shine qad sharhana laka sadaraka, tabbas mu muka buɗe ainihin wato kirjinka. Da haka wal kausari, ga alkausar wanda muka faɗa muka ce ya ƙunshi tafki da kuma alheri mai yawa. Wa sama'il qawli, ga jin zance na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa itimamin ni'imati, ga cikakken ni'ima. Wal afwi, ga afuwa an ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, akan abin da ya gabata da abin da ya jinkiri. Wa sharhi sadri, da kuma yalwata ƙirjin manzon Allah hissan wa ma'anan, kamar yadda za mu zo makaranta nan gaba, inda zaka ga yana faɗan wato sifar annabi ta halitta. To akwai sifa ta halitta da kuma ta ma'ana. Ƙirjin annabi yana da faɗi, sannan kuma faɗin ba wai na ganin ido ba, a ma'ana haka ƙirjin manzon Allah yake da faɗi. Don kai ka san abin da manzon Allah ya ɗauka, in ba mutum yana da yalwar ƙirji ba, wallahi ba kowa zai iya ɗauka wannan ba. Ka taso a gari tare da mutane, sun san iyayenka, sun san danginka, sun san kowa, ka zauna da su shekara 40, baka taɓa cin amana kowa ma, ba ka yi ma kowa ƙarya, ba ka yaudara kowa, su ma sun san haka. Wannan dalilin yasa da kansu su kansu suke ce maka aminu. Rana ɗaya ka miƙe ka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ya aiko ka, kuka tashi kuka hau rigima da su. Bayan da aka zo aka hau rigima, suka zo aka ɗauki shekara 13, daga ƙarshe suka zo suka ce kawai abin da ya kamata a shi ne a kashe ka. Ka samu ka tsere ka bar garin, ko ka fita ka bar garin. Daga baya, bayan kusan shekara 10, ka dawo, mutanen da suka yi maka haka, ka zo ka samu nasara a kansu, sannan kuma ka iya ƙyale su ka ce ka yafe musu. Don Allah, in ba mutum yana da yalwar ƙirji ba zai iya wannan. Ai daga inda kake gane karimin mutum shine wanda za ka yi masa ba daidai bai samu dama sanda zai taka ka, ya haƙuri ya kau da kai. To annabi yana da ƙirji, yalwar ƙirji hissan wa ma'anan. Sannan wa wad'il isri, da kuma wato kayar da nauyi shine zunubi. Wa raf'i dhikri, da ɗaga ambato. Wa izzatin nasiri, da kuma buwaya ta taimako. Wa nuzulis sakinati, da kuma saukan natsuwa. Natsuwar ya shafi ta zuciya da kuma ta gangar jiki. Wata aidi bil mala'ikata, ga kuma ƙarfafawa da manzon Allah ya dinga samu daga wajen Allah ta hanyar mala'iku, ƙarfafawa ta hanyar mala'iku. Wa ita'il kitabi wal hikimati, da kuma baya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato alqur'ani da kuma ainihin wato bayanin qur'ani. Da haka za mu ga cewa alkitab shine alqur'ani, alhikima shine bayanin alqur'ani. Wanda haka ba yadda za a yi musulmi ya ce zai bauta ma Allah da qur'ani. Naga wannan mashirmancin na nan wajen randa ba wadda wai yana faɗa wai in ka isa ka zo ka yi sallah da qur'ani. To waye ya faɗa musu cewa da qur'ani kaɗai ake sallah? Abin fa da ake magana fa wajen tilawa, qur'ani kaɗai ake karanta. Amma da Allah idan za a fara sallah farko me ake fara yi? Qur'ani ce? Eh, idan an gama kafin a yi sallah me ake? Ba kabbara ba? Me ta ce ita? Qur'ani ce ita ma? Ba qur'ani ba ce. Idan aka gama karatu na Fatiha da sura, ai kaga lokacin ne ba a yin halatta a yi tilawar wani abu sai me? Sai qur'ani. Idan za a tafi ruku, qur'ani ne? Me ake faɗa? Allahu akbar ko? A cikin ruku'un me ake faɗa? Ayoyin qur'ani ake karanta. Idan za a ɗago daga ruku a dawo a tsaya tsaye, me ake cewa? Ba sami Allahu liman hamidahu ba ma musu ce rabbana me? Shi ma qur'ani ne? Ba saboda ya rena ma mutane wayo fa, sai fa an kira sallah a masallacin kuma wai yanzu wai kaga wai dan ƙalaƙato ne wai zai zo ranar juma'a yana huɗu ba a mumbari. Ko ina ya samo mumbari da yin huɗu ba ranar juma'a uhu, ni na gani a wasu guraren. To shine wai da wannan yake so wai in ka isa ka karanta Qur'ani, ai ba yadda za a yi. Wai in ka isa ka karanta hadisi a sallah, wala ana karantawa.
Shi yasa muka ce musu akwai tilawa, akwai wahayil maqru, akwai alwahayil matlu. Akwai wahayin da ake tilawa, shine Qur'ani. Akwai wahayin da karanta shi ake, ba tilawarsa ake, ita ce sunnan manzon Allah. Saboda ka ba yadda za a yi, ka gani, idan an tafi, in an ɗago daga sujjada, daga ruku'u za a tafi sujjada, ai Allahu akbar za a ce ko? Idan an ɗago fa, eh, kai gabaki ɗaya, kaga akwai salatin annabi a sallah ko akwai tahiya a ciki. Duk wannan Qur'ani ne shi ma? Kaga ba Qur'ani ba ne ko? Gabaki ɗaya idan za a gama sallah, me yake cewa? Shi ma Qur'ani ne. Shi yasa kaga ba waɗanda suke da rikici da rudani akan sallah irin yan ƙalaƙato. Ba wallahi ba su haɗu ba akan sallah ƙwaya ɗaya. Su kansu rigima suke, sun kasa samun daidaito. Yayin da duk musulmi tare da saɓaninsa a duniya, wayanda suka yadda da hadisin annabi a sun yadda cewa sallah azhar raka'a nawa ce? Hudu. La'asar raka'a nawa? Magariba nawa? Isha'i nawa? Kun san a cikin su akwai wanda ba su yadda cewa akwai sallar la'asar ba? Sun ce sallah guda huɗu ne, wa aqimus salata tarfayin nahari wa zulafan. Saboda haka da asuba da azhar sai magariba sai wa, wala ba su yadda da sallar la'asar ba. Sannan ba a karanta Ƙur'ani a sallah ko ina, kawai za ka zaɓi inda ya yi munasaba da addu'o'i ne ka karanta. Wai ya za a yi yanzu ka zo kana sallah kana cewa ya Musa innani ana Allahu fa abudini, wai kare na Allah umarni kake bashi, ya za ka ce ma Allah fa abudini? Saboda haka asalin bata, musulmi ya ce zai bauta ma Allah amma babu sunnan manzan Allah, wallahi wannan ibadar ba za ta taɓa yiwa ba. Kuma ai sun san mu, mun san su, ta bakin Shata sai kaka. Ka san duk wani ɗan bid'a matsayaci da ake ganin ya taso da zafin shi, to da mu Allah ya amfani da su wajen dankwafe matsayaci. Shi yasa in ka ji ana jin haushi na ko ana zagi na, ƙyale ni, na cancanta. Yawa, a gani, ashe ka san yawa musussuka ya san yawmal taqal jama'ani. Sai da ta kai ai har yanzu lokacin da ya zo wancan ai tahaddi yana nan, na aje mai a shafin Sarki Zaki, na ce in ya isa ya zo. A wanda dai ba su isa ba, ba za mu saurare su su bata mana lokaci ba. Ka gani, na ce in ya isa ya zo. Ai a tattaunawa da muka yi da shi, sai da ta kai muna tattaunawa wani yana sa baki, sai na ce in shi ba zai iya ba, mai sa bakin ya bashi. Yawwa, saboda haka sai dai su yi haƙuri. Shi yasa za ka ga wani lokaci idan an zo ana tattaunawa, akwai yadda da wanda nake tattaunawa da shi da su ba aƙidar su ɗaya ba, amma saboda an rasa yadda za a yi da ni, fata ake a samu wanda ko ba aƙidar su ɗaya ba, inda zai wulaƙanta ni, to shi kenan, alhamdulillah, sun samu abin da suke so. In Allah ya yarda ko ba wanda zai ga wannan rana. Yawwa, sai dai ku yi haƙuri ku jira. Yawa, da izinin Allah, tun da dai addini muke so mu kare, da izinin Allah mu kuma Allah sai ya kare namu mutuncin, ba za mu wulaƙanta ba. Wal hikimati wasaba'il masani, da sunnan manzon Allah, da kuma ayoyi guda bakwai waɗanda ake ainihin wato maimaitawa. Da haka sai malam yake faɗa, yake cewa da hikima. Da haka Allah ya haɗa su a cikin Alƙur'ani a lokacin da yake maganan, ka gani, wasaba'ul masani, da ababe guda bakwai wanda ake maimaitawa, Fatiha kenan, wal Qur'anul azim, da kuma Alƙur'ani mai girma. Allah ka ji kan Alfazazi lokacin da ya zo yake cewa huwa tahirul muhtar min kulli tahirin yunassika minhu awwalan fadlu akhirin ata bi kitabin, sai ce laysa min qawli sha'irin jala sadal al ishraki an kulli nadirin falil haqqi fiha manhajun laysa yanhaju. Ya ce huwa tahiru, shi annabi mai tsarki ne, al-mukhtar, wanda aka zaɓo shi, min kulli tahirin, daga kowane irin tsarki ma. Sai ya ce yunassika minhu fadlu akhirin, falalan na ƙarshen nan da Allah ya aiko annabi Muhammad kenan. Sai ya ce yunassika minhu, wato yana mantar da kai falalar annabawa waɗanda suka riga shi zuwa. Lokacin duk da za a zo ana faɗar falalar wani annabi, to da an zo ana faɗar falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji abin da aka faɗa akan wancan annabin ya mantar da kai lokacin da ake faɗar falalar manzon Allah. Sai ya ce a tabi kitabin, Manzo Allah ya zo da littafin da laysa min qawli sha'irin, wallahi ba magana wani mawaki ba ne a duniya. Qur'anin ya fi ƙarfin waƙa. Sai ce jala, annabi ya yayi sada al-ishraki, wato ƙirjin duk wani mutum da yake da tsatsa, an kulle nazirin, daga duk wani mutum mai kallo ko mai bincike. Sai ce falil haqqi fi haman hajjul laysa yanhaju. Ita gaskiya dama tana da hanyar da ba ta tsufa. A yanzu ba muna askwalai ba? Eh, ba za ka yi mamaki ba ta yaya aka yi addinin annabi ya tsallako ya zo nan gurin. Yanzu ka auna ka gani tsakaninka da Makka ko Madina inda annabi ya zauna zuwa nan, dala kilomita nawa zai baka? Eh, ai ba dubunnai ba, kilomita miliyoyi zai baka. Tafiyar da ko a jirgin sama yanzu sai ka awa 4 kafin ka je, ai ka san kilomita miliyoyi zai baka. Sai ya ce to ta'akhkhara ba'asan wa huwa fadlan muqaddam. Annabi ya zo a ƙarshe wajen aiki, amma a wajen falala shi yake fara gabatarwa. Sai ya ce minan najmi ahada, annabi ya fi tauraron shiryarwa, bal minal gaita a karam, ya fi girgije kyauta. Sai ya ce minal abbi ahana, annabi ya fi uba tausayi. Sai ya ce kai bal minal ummi arhamu, annabi ya fi uwa tausayi. Sai ce jamilun jalilun, manzan Allah kyakkyawa ne sannan mai girma ne, mu'azzamu, abin girmamawa ne, fil qulubi, a cikin zukatan mutane. Sai ya ce bihil ardi tazhu, ƙasa ma da annabi take takama, wal bariyatu tabhaju, sannan talikai da shine suke samun ainihin wato a farin ciki ko yayewar abubuwa. Sai ya ce bihi na hajallahu sabila auda, da annabi ne Allah madaukakin sarki ya fito da hanyar gaskiya ta fito fili. Wa zaha zaha bil haqqi alhawa fata zaha zaha. Sai ya ce falillahi ma ajla wa azka wa afwada, jabinun ka nuri shamsi fi sahwati duha, wa arfin kama laqan nasimu banafaza, sallallahu alaihi wasallam. To kun ga nan gurin sai ce da sab'ul masani wa taskiyatul umma, da tsarkake al'umma, wa du'a, da kuma kira ila ilallahi, zuwa ga Allah, wa salatillahi ta'ala, da kuma salatin Allah, wal mala'ikati, da kuma mala'iku, wal hukmu bainan nasi, da yin hukunci tsakanin mutane, bima arahu Allah, da abin da Allah ya sanar da shi. Domin ara ba tana nufin gani ba a nan gurin. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da kai. Wa wada il isri, da kayar da wato kunci, wal aglali, da daƙuƙumi, anhum, daga al'ummarsa, wal qasami, da yin rantsuwa, bismihi, da sunan manzon Allah, wa ijabati da'watihi, da kuma karɓa kiran addu'ar manzon Allah, wa taklimil jamadati, da yin maganar ababen da suke sandararru, waɗanda mai ba sa ainihin wato abin da ba su da, waɗanda suke sandararru, wal ujmi, da waɗanda suke ainihin wato a ba sa magana, wa ihya'il mauta, da rayar da matattu, wa isma'is summi, da kuma wato a jiyar da wanda yake beji, wa nab'il ma'i, da kuma bubbugo da ruwa, min baini asabihi, tsakanin yan yatsun manzon Allah. Sannan wa taksiril qalili, da abin da yake ɗan kaɗan ne ya dawo mai yawa, kamar yadda ya tabbata hadisin Jabir, kamar yadda za mu karanta. An zo Khandak ana haƙa rami, Jabir ya ga an yi kwana 3 awa 71 ba wanda ya ci abinci. Tunda yaƙi ne da aka taso, aka ce za a zo Madina a ƙarar da annabi da sahabbai. Annabi ya kalli taron kafiran nan ya gaya za a yi, ba fa yadda za a yi da mutanen nan. Salman al-Farisi ya kawo shawara, aka zo aka fara haƙa rami. A lokacin da ake haƙa ramin ne aka ci karo da wata irin marmara wadda kowa cikin sahabbai ya kasa fasata. Aka zo aka faɗa wa annabi, aka ce to ga wata marmara an ci karo da ita. Annabi ya ce a bashi guduma, yana zuwa yadda ke ta sai da ta zama yashi. Ka gani? Aka zo to lokacin ne ya zo ya samu matar shi ya ce mata na fa fahimci halin da annabi yake ciki. Kwana 3 fa ba ta abinci ba saboda bala'i. Mutane sun samu addini a arha. Kwana 3 ya ce to wala ga halin da na ga annabi yana ciki, suna da ɗan gari na gurasa sai yar akuya. Aka zo aka yanka. Haka ɗalibai na kirki ya kamata ya zamanto suna binciken halin malamansu lokacin da suka shiga matsala, amma ba ɗalibi ya koma gefe ya kulla ma sharri ba.
Ka ciyar da shi, ka karantar da shi, kamar goma, amma in ka shiga bala'i a gurin shi za a fara ne. Ka gani? Da ya zo ya samu matar shi ya faɗa mata cewa ga halin da ya ga annabi, ya za a yi? Aka yi. Sai ya zo ya samu manzon Allah ya mai magana ƙasa ƙasa, ya ce ya Rasulullahi, kaji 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 kaji. Annabi yana ɗago ya ce to jama'a taso. Ya ce ka gani ko? A gani? Haka aka zo. Abincin da yana ganin asali bai wuce ya ishi annabi da mutum ɗaya ko biyu ba, sai gashi mutum sama da 1,500 sun ci abincin bai ƙare ba. Sallallahu alaihi wasallama. Wan shiqaqil qamar, da tsagewar wata, Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Wa raddi shamsi, da dawo da rana ta kusa faɗuwa, annabi ya ce ranar ta dawo. Ka gani? Wa qalbil ayani, da jujjuya ababan da suke ainihin wato a da jujjuya idanun abubuwa. Wan nasri bir ru'bi, ga taimako ta hanyar tsoro. Walittila'i alal gaibi, da kuma tsinkayar da manzan Allah abin da yake na gaibi ne. Wa zillil gamami, ga inuwar girgije. Wa tasbihil hasa, da kuma yin tsakuwa tana yin tasbihi. Yanzu ai da muke zaune a masallacin nan, da kafet ɗin nan, da durowar nan, har da teburin nan, Allah cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ko ba wani abu face yana tasbihi yana gode ma Allah, amma walakin la tafqahuna, ba kwa fahimtar yadda yake mai. To bambanci shine tsakanin manzon Allah da mu a lokacin da yake da rai. Idan manzon Allah ya ɗibi tsakuwa ya sa a hannun shi, sanda za ta dinga yin tasbihi mutane na ji. Shine bambanci, sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu wannan katakon da wannan da bangon nan ko suna yi nan, wasan me suke cewa ko? Amma idan da a ce manzon Allah yana da rai, in ya ɗibi tsakuwa ya sa a hannunsa, kowa yana jin sanda tsakuwa take yin tasbihi. To shine wa tasbihil hasa wa ibra'il alami, da warkar da raɗiɗɗika, wal ismati minan nasi, da samun kariya daga mutane cewa ba wanda zai iya kashe manzon Allah. Ila ma la yahwihi muhtafilun, kai zuwa ga abin da taron jama'a na abin da ya shafi darajojin annabi ba za su iya tattaro shi ba. Wala yuhitu bi ilmihi, ba wanda zai iya kewayewa da iliminsa, illa ma naha zalika, sai Allahn da yawa annabi baiwa da wannan. Wa mufaddiluhu bihi, wanda ya fifita shi da shi, la ilaha ghairuhu, wanda ba abin bauta da gaskiya in ba shi ba. Ila ma a'adda lahu fid daril akhirah, tare da abin da Allah ya wa annabi tattali a gidan lahira, min manazilil kira, na masauki na karamci, wa darajatul qudus, darajoji masu tsarki, wa maratibis sa'ada, da kuma matakai na arziki, wal husna, ga kuma aljanna, wa ziyada, da ƙari, allati taqifu duna hal uqulu, wanda hankali ba za su iya, wato za ta tsaya koma da bayan wannan. Wa yaharu duna idraki hal wahamu, sannan hashi kan shi wahami wajen riskayya wannan abun yake sai ya ruɗe, ba zai iya riskar wannan ba. To kaga dole ne musulmi sanda da ake karanta masa abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan, ka ji cewa kana son annabi kuma kana ƙaunar annabi, kuma ba za ka bari ha kai wani banza ya zo. Yanzu kwanan nan ba na ji an faɗa ba, an ce jiya nake jin, yau nake jin an ce wai a Katsina wani ya zagi annabi. Ɗazun nan nake ji da yamman nan an ce an kai mai farmaki ba a same shi ba, amma dai ko an ƙona gidan shi ko yaya ne. Tuntuni muke faɗa ma hukumomi su tsarin da za a hana mutane ɗaukar doka da hannu, dala da kashe mutane ba tare da dalili ba, dawa da zagin annabi, wanne fa zama fitina a doron ƙasa? Zagin manzon Allah, dan shine abin da in aka yi kuskure zai iya saka rayuwar mutane cikin haɗari da yawa. Amma sai ka ga wani sai ya fito ya zagi annabi, daga ƙarshe sai ka ga magana an shashantar da ita, ba ka sanin ina aka yi mai. Haka nake ji. Saboda haka mu har yanzu har gobe ra'ayinmu kenan, ba ma goyon bayan mutane su dinga ɗaukar doka a hannu. Su kuma hukumomi dole su tsaya su yi abin da ya dace. Babban bala'in da muke rayuwa, abin da na faɗa muku cewa kun ga wannan tsarin da suka kawo na cewa duk dokar da ta ci karo da dokar Allah da dokar constitution, to shi maganar annabi fa a constitution ɗin Najeriya in an zage shi ba ta da mahalli.
A musulunci ne take dawa da mahalli, kamar yadda kawar da ɓanna da kawo gyara a musulunci ne yake da mahalli. Amma a constitution ba akwai magana cewa kowa ya abin da yake so ba. Ga ƙungiyoyin matsiyata nan, ƙungiyoyin 'yan adam masu kare haƙƙin ɗan adam. Yanzu kwanan nan ba ku ga wata ƙaramar yarinya ko shekara 20 ba na tsammanin ta wuce, ta fito tana tallata lesbian, tana cewa lesbian duniya ne akwai, kuma ba na tsammanin kafira ce, musulma ce. Ya binni ce kenan. To yanzu kaga ana zuwa yanzu sai ka ga ɗan ƙungiyoyin 'yan adam sun taso, sai a ce kuma a constitution ɗin ƙasa ta ya ba ta me? To GLK ko? Kaga wallahi malam muna cikin bala'i. Kuma wallahi in ba mutane ba ne suka koma ga Allah, farko su ɗauka cewa ba su da wani abu da ya kai addinin su kima. An gane? Ka duba ka ga goyon bayan da 'yan siyasa ke samu inda su abu da Allah da addini da wannan, waye ya fi cancanta ya samu goyon baya? Addini. Kaga wani har Allah ma zai wa rashin mutunci saboda yana goyon bayan wani ɗan siyasa. To shi yasa malam, in dai mutane ba su shirye su koma zuwa ga Allah ba, to matsaloli sai yadda. Kuma wallahi na faɗa maka, ka gwada ka gani duk yadda rayuwa ta zama, gwargwadon jinginan ka ga addini da yi ma addinin hidima, gwargwadon yadda Allah zai kawo maka sauƙi a rayuwa. Gwargwadon yadda kai watsi ba ruwanka da harkar addini. A me yasa kaga an dawo mutane sai hasada suke mana? Ko ba ka da ko sisi, an ga rigar ka da hularka tana kyalli, sai a ɗauka ce ai duniyar ma a hannunka take, ko kuwa? To a ta ba haka shikenan kawai. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Magana ta ƙarshe, kira za mu yi zuwa ga 'yan bindiga waɗanda dama mun saba kiransu, su ji tsoron Allah su tuba. A yau da safe, bayan rahoton da muka yi magana jiya a gurin karatu na wata yarinya da muka ce an kashe babanta a garin Nahuce, wanda 'yan bindiga ne asali, shi ma kansa garin Nahuce ɗin fa ba a nan suke ba fa, daga wani ƙauyen garin suka taso zuwa garin suka hijira. Yarinya ta amfani da wata kalma, amma wanda bai zauna yankin Sokoto ba ba zai gane me take faɗa. Ta ce kafin su shigo gidansu su zo su kashe babanta, sai da suka kashe wani babba ne. Suka kashe wani babba ne. Wannan kalmar me take nufi da babba ne? Eh? Me? Ka gani? Saurayi matashi ɗan bana bakwai shine babba ne. Ka gani? To sai da suka kashe shi. Sanda suka shigo suna tambayar mijin, da ta fahimci cewa shigowa za su yi, yaranta ta tura su bayi ta ɓoye su. Mijin ta sa katifa ta rufe shi, ina yake? Ta ce bai nan, ya tafi nema. Suka zo suka bincika ɗaki suka gan shi, nan take suka sa bindiga suka harbe shi. Ta ce don Allah su batta tunda sun kashe mijin, ta zauna ta zaman ta'aziyya, ta zaman karɓar gaisuwa. Suka ce a ina, sai sun tafi da ita tunda munafaka ce. Suka tafi da ita. Wayannan yaran guda biyu da 'yan matashiya haka, sai kuma 'yar ƙarama wacce ban yi tsammanin ta wuce shekara 4, 5 ba. Haka ya zamanto garin nan ba wanda zai taimake su. Dama su ma a garin asali baƙi ne zuwa suka yi, ba su da dangin kowa a garin. Ku duba ku gani yadda wannan aikin ta'addancin da wannan bala'in. To kusan in kuka kalli halin da muke ciki na rayuwa fa, ba wai mutumin ma da yake rayuwa a cikin gidan shi, wani wallahi bambancinsa da ɗan gudun hijiran, to kawai shi ɗan gudun hijira yana zaune a wani guri ne inda ba gidan shi ba, shi kuma yana zaune a ina? A gidan shi. Shine halin da ake ciki. To akwai rahoton da na sake gani yau, wallahi in ka gani abin sai ya bakanta maka rai. Mutum ne dattijo magidanci da matarsa, ya kai kusan shekara 70 a duniya. ‘Ya'yan shi kaf gaba ɗaya an kashe su, da shi da matar. Su wanda ya kamata a shekarunsu su tausaya musu, su ɗauki nauyin rayuwarsu, an kashe su. Inda suka zo suna zaune a gidan da wani ya ba su aro, sun fita ranar nan su je su dawo, ko da suka dawo an canza ma Gidan kwaɗo. Sai zamanto babu inda za su je. Wallahi tallahi mutumin nan da matarsa da shi cikin almajirai suke kwana. Almajirai, ka kusan bala'in da zai sa mutum a ce maka magidanci da matar shi da shi da ita su zo cikin yara almajirai su ɗan buɗa ya yadda nan zai kwana, ka kusan cewa bala'i, wallahi malam ya yi bala'i. Abu yana faruwa a ƙasar nan sai kaga kaman ba zai yiwu ba, kuma yana yiwa. Mutum magidanci da inda ma a ce shi shi kaɗai yake kwana a gurin, matar tasa ita kuma tana da wani guri kaga daban, to inda ma za ta kwana babu, shi ma babu, sai zama da shi da ita duka ba su da kowane irin zaɓi, sai dai su zo cikin almajirai a ɗan buɗa musu su kwanta a gurin. Don Allah waɗannan 'yan bindiga su duba Allah, su duba halin da yankin nan suke ciki, ku duba ku gani. Yanzu akwai matar da na sani, ba Fulata na ce irin Fulanin nan na Zamfara, tana da 'ya'ya matasa. Aka zo aka yi ƙoƙarin cewa ana so 'ya'yanta sai sun shiga harkar bandit ɗin nan, suka ce ba za su shiga ba. Ku duba ku gani, saboda kishin kada su shiga a ɓata ƙasa da su, da suka ce ba za su shiga ba sai aka kashe matasan duka. Sai ya zamanto an barta da matansu da 'ya'yansu ga sunan ƙanana. A lokacin da za a zo ana tallata maka aikin ɓanna ka shiga saboda kishin ƙasa ka ƙi yadda ka yi mai ka shiga. Idan gwamnati ta samu labari ga wani saboda kada ya shiga abin da zai ɓata ƙasa, me ya kamata ta yi? Ba sai ta kai mai ɗauki ba? Saboda gobe in ba a yi wannan ba, idan wani aka zo aka tallata mai irin wannan ya ga abin da aka yi mu wancan wane jiya, da Allah ya za a yi? Ba shi da zaɓi, amsa zai ga ta nan dattijuwa ce, an kashe 'ya'yan da aka kashe, aka kora shanunsu gaba ɗaya, sannan an ban mata ƙananan yaran 'ya'yanta matasa, ga shi nan la nasira lahum, ba wanda zai taimake su. Da haka muna kira zuwa ga waɗannan 'yan bindiga, farko tukunna ita gwamnati. Kun ga waɗannan yaran da yanzu ake bari suna taruwa a kan ana barin su a gari. Na faɗa jiya a gurin karatu, na ce duk mutumin da ka zalunce shi, ka bar shi da jahilci, ran da duk dama in ya tashi ramawa, na ce in ma zai yiwu in za ka zalunta to ka zalunci mutumin da yake yana da karatu. In ya tashi zai rama zaluncin zai auna daidai da yadda ka zalunce shi ya rama. Amma wallahi in ka zalunci mara karatu, idan ya tashi billahi lazi yana iya ballo abin da hajjikokinka abin su ya shafa. Kuma yanzu wannan abin shi ake ciki yanzu. Sadaka muna kira ga gwamnatoci farko tukunna yanzu. Kun ga waɗannan yaran da yanzu ake bari a yi watsi da su, su zo cikin gari ba karatun boko ba karatun addini, an karkashe iyayensu da ƙauyuka sun shigo gari ba su san kowa ma, wasu akan titi suke kwana. Na rantse muku da Allah aka bar su suka yi yawa, to nan gaba su ma kansu wata matsala ce ga tsaro ga ƙasa. Saboda haka kiran da muke ga gwamnati farko tukunna, ya zama daga cikin tsarin da gwamnati za ta yi wajen kuɗaɗen da ake turo mata, ya zama to akwai kula da nauyin irin waɗannan da sa ido a kansu da yadda za a taimake su a gina musu makarantu. Kuma na rantse muku da Allah, ba wai babu kuɗin da za a yi aikin ba ne a ƙasar, akwai. Allah ya jarrabe mu da mutane ne wasu iri. Yanzu kwanan nan fa ake faɗa fa cewa wasu mutane guda biyu, wai yanzu ana maganan cikin dala biliyan 70 da wajen bakwai. Ba fa ko naira ce aka ce naira biliyan 77, ka san ai kuɗin yana da yawa ko? To dala biliyan 70 da wajen bakwai, yanzu za su dawo da wajen dala biliyan 25, mutum biyu kawai. Ragowar kuma sun ci banza. Kuma wani abun bakin ciki sai kaga ya kai shekara 80 a duniya, wani ya kai shekara 60, wani 70. Ko me zai ci uhu? To wannan bakin zaluncin da suke na kwashe kayan al'umma, mutum ko da zai samu shekarun Annabi Nuhu bai da lokacin da zai kashe, na cikin abin da ya rusa ƙasar nan gaba ɗayanta. Yana ciki. Saboda haka kiran da muke ga gwamnati a ɓangarenta, Wallahi dole su samar da yadda za a kula da yanayin waɗannan waɗanda ake tarwatsa ƙauyukansu, a kashe iyayensu, su baro su gudun hijira su shigo cikin garuruwa. Na rantse muku da Allah, in ba ɗaukan mu wannan abin mataki ba, shi kansa wata barazanar ce ga tsaro nan gaba. Kuma sannan duk a gama kewaye-kewaye, wallahi dole malamai sai sun ji tsoron Allah in sun haɗu da gwamnoni da duk wanda ake ganin yana da wani madafin iko, a faɗa musu gaskiya, a faɗa musu cewa asasin ƙasar nan ta zauna lafiya shine asasi na adalci. Duk zagaye-zagayen da za a yi, ma dama akan zalunci za a tafi irin wannan. Kullum mai ƙarfi ya ƙara ƙarfi, mai rauni raunin shi yana wa. Wallahi tallahi, yanzu wayannan, yanzu ku duba ku gani, kuɗaɗe ne fa a da da ya kamata sanda ake zaune lafiya gwamnati ta ɗiba. Fulanin nan da yanzu da ake fama da su, an yi lokacin da roƙo ake aje a gina musu makarantu don a ba su ilimi. To yanzu waye ma zai je gina makaranta yanzu? Eh, principal ɗin da watakila da shugaban makaranta da shugaban ma'aikatar ilimi da za a ba su kuɗi za su cinye. Yanzu ba ga bala'in yanzu ya yi reacting ba, yanzu ya dawo. Eh, kana gani? Saboda haka wannan mu shine kiran da muke yi. Sana abu na biyu shine su 'yan bindigan nan, ku duba girman Allah, ku duba ku gani irin mutanen da kuke sakawa cikin matsala a cikin irin wannan abin a kullum. Aka waye gari aka tashi. Kasancewar mu dama mun ce nau'i ɓangare aiki biyu za mu, inda kuka yi ba, inda aka yi baku ba daidai ba, mu ce an yi ba daidai ba, dan shine balance. Kuma muna faɗa, kuma ku shaida ne ko inda ku kuma kuka yi zalunci mu faɗa mu ce to wannan zalunci kuka yi. To yana daga cikin irin nau'in zaluncin da su 'yan bindiga suke yi, wanda duk wanda ke wannan aikin in bai tuba ba, wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. Jiya mun faɗa a gurin karatu, mun ce ga mata tana sallah da azumi da sadaka, amma lokacin da aka zo aka tambayi Annabi cewa mutane ba su kuɓuta daga harshen ta ba, Annabi ya ce yar wuta ce. To ku ya za a yi ku ɗauki makami, mutane ba su kuɓuta daga makaminku ba, kuma ku zauna lafiya? Idan an cuce ka, ai ba shi ke nuna cewa bari ka tashi kai ma ka rama cutar ga wanda ya dace da wanda bai dace ba. Yanzu misali, yanzu idan ana rigima a Enugu, sai aka ce an kashe al'ummar mu ta musulmi a can, ai mun san wa za su kashe su, sai a ce Inyamurai ne ko? Dan Allah, a musulunci ya halatta mu tashi mu ce to bari mu rama akan Inyamurin da ke Kaduna? Bai halatta ba, saboda Inyamurin da kewa Enugu ne yayi, ba Inyamurin da kewa ba. To bai halatta ba mu tashi mu ce to bari mu rama akan nawa na Kaduna. To sai ku duba ku gani mutanen nan da kuke irin wannan bannar akan su kuma, dan Allah, laifin nan da kuke cewa an muku, su suka yi? Ba su suka yi ba. Idan ba su suka yi muku irin wannan laifin ba kuma kuke ramawa a kansu, ku je ku nemi wanda suka yi muku laifin mana ku rama a kansu mana. Wannan ya shiga cikin nau'i na zalunci. Saboda haka ku kyala mutane da bala'in da suke ciki. Yanzu an ce dala ta kai 1,400 da 500, ka gani? To wanda bai san lissafin ba, ba zai gane mai ƙasa take ciki ba, mai ake ciki. Da haka muna kiran ku, ni dai na tabbatar da cewa Allah yana da sunna. Wannan abin da ake na ɓannan nan, wallahi yana da lokaci. Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale shi ya ci gaba da tafiya haka ba. Yanzu ne, gobe ne, jibi ne, ba mu sani ba. Amma inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Ajalin Allah zai zo, kuma wallahi in ya zo ba za a yi jinkiri ba. Sannan magana ta ƙarshe da muke sha faɗa, dole ne idan ana so a inganta harkar tsaro, wallahi tallahi jami'an tsaro yanzu, na farko ƙasar nan tana buƙatar ƙarinsu, sannan tana buƙatar albashi ninki uku zuwa ninki huɗu. Yanzu don Allah, a halin da ake ciki, dala ta kai 1,500, ana ba jami'in tsaro na soja albashi 40,000 da wajen bakwai, ba zai siya mai buhun shinkafa ba. Eh, kaji ko? To yanzu garin rogon ma da ake sha a sa mai siga, billahi allazi la ilaha illa huwa, nan gaba garin rogo ba zai sha da siga, sai dai ka jika in da ka sha haka ka sha. Ka ji siga yau 70,000 da wani abu. Shi yasa malaman da kullun suke wato ɓata 'yan kasuwa suna cewa su ne, ya kamata ji tsoron Allah su koma daga ina matsalar nan ta samu asali.
Matsalar nan ta samo asali ne, duk asali kaya idan ana shigo da shi a ƙasa. Dan Allah, ya kamata ya zamanto gwamnati ita take da control ɗin kaya, ko bai kamata ba? Yanzu dala fa duk yadda kaji tana tashi a Najeriya fa ko? Daga lokacin da muka je Saudiya waccan shekarar muka dawo yanzu ya fi shekara ɗaya. Inda za ka sai dala yanzu ka koma Saudiya, za ka samu yadda take, canjin yana nan yadda take ko canjin bai da yawa. Saboda me? Saboda gwamnati ita take control ɗin ka farashi da kanta. Saboda haka kayan da za a shigo mata da shi ƙasa, tun daga kwalitin kayan da yadda za a siyar da kayan, ba ta bar 'yan kasuwa su yadda kowa ya ga dama ba. Yanzu ku duba ku gani man nan yanzu da Allah ba bari aka yi kowa yadda ya ga dama ba. Eh? Bari aka yadda kuwa so a daina. Yanzu na rantse, yanzu kwanan nan ko sati ɗaya fa ba a yi ba, ba a wuce ba. Muka zo muna maganan dala tana 1,360. Washe gari ta koma da nawa? Da 70. To yanzu ana maganan ta kai 1,500. Har da motsi ko? Dan Allah Malam Usman, ɗan kasuwan da ya siya kaya dala na 1,360, yanzu tana 1,500, zai siyo kaya. Dan Allah riba zai ci ko ciko zai yi? Ciko zai yi. To shi yasa sai kaga wanda zai siya kaya yanzu, in ka je ka siya kaya wannan satin, in buhun shinkafa ne yana 50,000 da wani abu, kakkai mamaki gobe jibi ka koma a ce maka 60,000. Saboda in bai ƙara wannan kuɗin ba, babu inda zai kwabarin ya cika ya yi mai ya iya siyo wannan kayan. Wannan mu shine abin da muke faɗa. Wallahi tallahi jami'an tsaro suna buƙatan ƙarin albashi a ƙasar nan in dai ana so a tsare ƙasar nan. Ba yadda za a yi ka ɗauki jami'in tsaro yanzu ƙarami kana ba shi albashin da bai kai 50,000 ba ka ce wai ya tsare ƙasa. Ai yasa muka ce a yi sulhu. In an yi sulhun su sa samu sauƙi, wanda ake rigimar da su sa samuwa. Amma ya za ka zo ka tura rayuwar mutum haɗari akan abin da bai kai naira 50,000 ba yanzu? Ko gadi ka ɗauki mutum, ai ka tausaya mai yanzu ka bashi wannan kuɗin, ko baka bashi bindiga ba. Ya tare maka gate ɗin gida kawai ya tura shi gir, in ka zo ya shiga ya jan, ai ka bashi wannan kuɗin yanzu ai. Ko kuwa? Allah ya sa a ji ƙaran mu da wannan kukan namu, jami'an tsaron nan da suke aiki, shi yasa ga sanan muna tafiya tare da su. In dai zan yi tafiya ina da kuɗi, wallahi tallahi duk inda na haɗu da su a hanya tsakanin soja da duk wani jami'in tsaro da ka sani, in na zo sai na ɗauki kuɗi na masu, kuma masu suke tambaya ta. Saboda wani in ba ta irin wannan hanyar ya haɗu da kai ba kamar isa ne, abin da zai so babin a wata ma ya riƙe iyalin shi wallahi babu. Sannan da na yi maganan 1,500 da muka ce ana ba soja allowance, wani ya faɗa min cewa wallahi ba ma kowa ba ne wanda ke bakin aiki ba shi ke samun allowance ɗin fa. In ba kuma wannan fa Janar Christopher Musa ya faɗa a majalisa, ya ce tun daga na ƙasa har zuwa janar ɗin soja na sama, allowance ɗin soja 1,500 ne.
Kwanakin baya malam mun je bakin hanya, muna zuwa masu gadin wurin, muna zama da suka ɗan kalle mu da ɗan kamala da yana suka zo suka ce wallahi ba su karya ba.
To.
Muka ba su 2,000 kuma a bakin prison.
To. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka.